Riko da sababi wani abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci a rayuwar dukkan bil'adama, musamman musulmi wanda yake mai imani, mai kuma ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma muhimmanci ba, abu ne wanda yake ya zama wajibi ga dukkan musulmi yayin da duk yake buƙatar wani abu, kar ya ce kawai zai zauna ya jira Allah ya kawo masa wannan abun from nowhere. A'a, ka nemi sanin wani hanyoyi ake bi a samu wannan abun, sai ka bi. In Allah ya ga dama ya baka, wannan dacewarsa ne da kuma wato kyautarsa da jin kansa. Idan kuma Allah bai baka ba, to kai ta ɓangaren ka kayi bakin ƙoƙarin ka, kenan Allah ne bai sa kana da rabo ba, bai ga dama da ganin damarsa ya baka ba. Idan da a ce akwai wani wanda zai wadatu da riko da asbab kuma komai ya tafi masa daidai kamar yadda yake so, to da mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya wadatu da riko da asbab. Lakin abinda muka gani shine manzon Allah ya fi kowa ƙoƙarin riko da asbab da kuma wato zaburar da mutane akan haka. Domin a cikin sirarsa mun duba za mu ga akwai abubuwa da yawa waɗanda suke karantar da mu muhimmancin riko da sababi. Alal misali, lokacin da manzon Allah Allah ya umarce shi ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya yi wasu abubuwa waɗanda suke karantar da mu riko da asbab. Kamar a tashin farko ya zaɓi abokin tafiya, shine Sayyidina Abubakar, domin yanayin tafiya yana buƙatar wanda za ku riƙa tafiya kuna hira, kuna raha, kuna ɗebe wa juna kewa. Sai ya zaɓi babban aminin Sayyidina Abubakar. Abu na biyu, manzon Allah ya zaɓi wanda zai riƙa kawo masa guziri. Aka riƙa kawo masa guziri yana kogon Hira, a kawo wannan, a kawo wannan, saboda kun san tafiya dole sai da guziri. Saboda haka ana buƙatar wannan, ana buƙatar wancan, an kawo masa guziri sai da duk abin da suke buƙata don wannan tafiya aka gama tara musu. Kaga wannan ma riko da sababi ne. Kawo guzirin da kuma wato zaɓar wanda zai kawo guzirin a same shi ya riƙa kawowa, da kuma shi kansa guzirin, riko da sababi ne. Sannan manzo Allah ya zaɓi wanda zai riƙa nuna masa hanya, saboda ya bi hanyar da ba ita kowa ya sani ba, saboda ana neman sa a Makka za a kashe. Sannan manzo Allah ya zaɓi wani wanda zai riƙa share duk inda ya bi ya wuce da shi da Sayyidina Abubakar. Ka gani? To duka kaga waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda suna buƙatar wato kuɗi, kuma abubuwa ne waɗanda suke na riko da asbab. Tare da cewa damar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya danka a hannunsa, babu wani mahaluki da ya taɓa samun wannan damar, amma ya ajiye ta a gefe, ya bi at-tariqul mu'tad, yayi riko da asbab. Inda ya ga dama, duk wani guzuri da yake buƙata za a sa mala'ika ya kawo masa har inda yake, ba kuma daga gidansa ma, daga gidan aljanna. Tafiyar kanta in ya ga dama a cikin ƙasa da saƙon za a kai shi Madina daga Makka. Ka gani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙi da makami, ya yaƙi abokan gaba. Wannan ma riko da asbab ne. Manzo Allah ya riƙe garkuwa a wajen yaƙi dan kada in an harbo kibiya ko sara ya same shi. Wannan ma riko da sababi ne. Manzo Allah ya yaƙi har an ji masa rauni. Ka gani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai fita yaƙi ma yakan yi turiya. Turiya shine wato ya faɗi wani abu, daga baya kuma sai ya aikata wani abu daban. Alal misali, sai ya ce gabar za a yi. In an fita an yi gabar an tafi, kawai sai ya karya, sai ya kama hanya, sai ya yamma sallallahu alaihi wasallama. Li yufaji al adu, saboda yaƙi yana buƙatar dabara da kaifin ƙwaƙwalwa da tsari. Ina fata mun gane. Saboda haka wannan duk riko da asbab ne. Sannan a gefe guda in mun duba za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kasuwa ne kuma makiyayi ne. Yayi tafiya har wasu ƙasashen yayi kasuwanci. In mun duba za mu ga ma irin su Annabi Isa kafinta ne, irin su Annabi Shu'aibu arkomi ne yana awo, irin su Annabi Musa makiyayi ne. Ka gani? Irin su Annabi Idris an ce tela ne. Saboda haka a matsayinka na malami ko ɗalibin ilimi ko mai da'awa, akwai buƙatar ka samu sana'a. Ko kai mai tsangaya ne, ko kai malami mai wa'azi ne, ko kai malamin zaure ne, ya kamata ka samu sana'ar da zaka riƙa yi ana biyan ka, kana rufa kanka asiri. Kar ka zauna ka ce kawai zama za ka yi baka sana'ar komai, aikin ka karatu. Duk karatunka baka kai annabawa ba, duk tsoron Allah ka baka kai annabawa ba, duk kusacinka da Allah baka kai annabawa ba, amma sun yi sana'a kuma sun yi riko da asbab. Saboda haka addu'a ba sana'a bace jama'a, da mutum zai zauna ya ce shi sana'arsa addu'a, sai dai a kawo mishi buƙata shi kuma ya tashi ya addu'a, wai da haka zai ci da kansa. Wannan mutum yana yaudarar kansa ne ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Dole ne mutum ya riko da asbab, ka yi noma ko ka yi kiwo ko ka buɗe shago ko ka riƙa fatauci daga wani gari zuwa wani gari, ka nemi jari daidai kai wanda in Allah ya taimake ka sai ka ga ya ninninka maka 20,000, wata rana sai ka ga ta koma miliyoyi. Ala sabilil misal, in har Allah ya ba wa Annabi Ayyuba lafiya ba tare da ya je wurin likita ba, wannan bai nuna cewa fa in baka da lafiya zama za ka yi ba haka kawai ka samu lafiya. In Allah ya kare Annabi Yunus a cikin kifi ya zama mishi wuri na aminci, bai mutu ba, to wannan fa bai nuna cewa ka je kogi kifi ya haɗe ka kai ma za ka fito lafiya ba. In ya haɗe ka ka tafi kenan. In har Allah ya ba wa Nana Maryam ɗa kamar Annabi Isa ba tare da ta yi aure ba, ba tare da namiji ya kusance ta ba, wannan bai nuna cewa kawai ka zauna ko baka yi aure ba za ka aihu. In har Allah ya tsiratar da Annabi Ibrahim daga wuta mai zafi ta zama mishi sanyi na aminci, wannan bai nuna cewa ka je ka faɗa wuta ba abin da zai same ka ba. A'a, abin da za ka gane shine ita wannan duniya akwai formula da Allah ya dora, ko in ce formuloli da Allah ya dora duniya a kai wanda baka isa ka saba musu ba. Akan haka suke, wato duniya take tafiya kuma kowa yake rayuwa a haka. Dole ne kai mu'amala, kai amfani da waɗannan formulolin, ka ɗabbaka su. Gwargwadon yadda ka ɗabbaka su da kyau, gwargwadon yadda ake kyautata zaton cewa nasararka za ta kasance. Gwargwadon yadda ka yi watsi da su, kake amfani da su, gwargwadon kuma yadda rashin nasara da matsaloli za su dabaibaye ka a cikin duk abin da ka sa a gaba.
Wata rana Sayyidina Umar ya ga wani balarabe ya ɗaga hannu yana ta addu'a, yana ta addu'a: "Ya Allah, ka ba wa raƙumi na lafiya, ya Allah, ka ba wa raƙumi na lafiya." Sayyidina Umar ya kalli mutumin ne ya ce, "Ƙwarai, kai abu mai kyau, amma ka karfafi addu'an nan taka da ɗan wani abu wanda yake na magani." Kaga wannan magana ce simple. Ka ba wa abin nan naka magani kuma ka ci gaba da addu'a, wannan abin kaman ka ƙarfafa addu'ar ka ne. Saboda me? Saboda yin amfani da magani shine abu wanda kowa ya sani, kuma shine sunnar da Allah ya shimfiɗa wanda ake bi. Idan baka da lafiya, ga magunguna nan. Duk wani ciwo yana da maganinsa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Sannan idan mun duba za mu ga lokacin da Sayyidina Umar ya zo zai shiga wato Sham, sai labari ya same shi cewa ai annoba ta mamaye ƙasar. Don haka ya zauna ya yi tunani, ya yanke hukuncin cewa to zai koma, ba zai shiga ba. Abu Ubaida, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma da ɗaya daga cikin waɗanda suke mutum 10 da manzon Allah ya musu bishara da aljanna, Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah ya kalli Sayyidina Umar yake gaya mishi cewa, "Zaka gudu ne daga kaddarar Allah? Afirarun min qadarillahi ya amiral mu'minin? Zaka gudu da kaddarar Allah ne ya amiral mu'minin?" Sai Sayyidina Umar ya ce mishi, "La, afirru min qadarillah ila qadarillah. Zan gudu ne daga kaddarar Allah in tafi zuwa kaddarar Allah." Wannan shine gaskiyar magana. A lokacin sai Sayyidina Umar yake ce musu, "Dan Allah in tambaye ku, yanzu inda ɗayan ku ya koro dabbobinsa ya zo a wani kwari zai yi kiwo, sai ya ga kwarin nan ya rabu biyu, nan tsagin fako ne babu komai a ciki, nan tsagin kuma ga ciyawa nan lubu-lubu, dan Allah a ina zai yi kiwo?" Suka ce, "A inda ciyawa take." Sai ce, "Oh, yanzu in ya bar inda ciyawa take ya tafi inda babu ciyawa din take ya je kiwo, ba zai yi kiwo ne da kaddarar Allah ba? In Allah ya ga dama ba za su samu abinci ba a wurin?" Ka ce in ga dama, an Allah ya ga dama za su samu. Yace, "To me yasa ba zai bar inda ciyawa take ya tafi inda babu ciyawa ba?" Kaga wannan simple magana kenan. Saboda haka addinin mu yana koyar da mu mu riƙa aiki da waqi'iyya, mu riƙa aiki da tabbas, mu riƙa aiki da zahiri. Kada mu riƙa tafiyar da abubuwan mu muna ɗora abubuwan mu akan abin da zato ne kawai, abin da yake yiwuwar faruwarsa wato kaɗan, bai wuce kashi 1% ba, amma rashin yiwuwar faruwarsa ya kai kamar kashi 99%. Ina fata mun gane. Yanzu tsakani da Allah, ka je inda fako ne ba komai ka ce za ka yi kiwo, da kuma ka je inda ga ciyawa take, tsakani da Allah ina ne mutum zai samu kiwo yayi? To amma me, duk fa inda ka je sai Allah ya ga dama kiwon yayi. Wannan magana ce ta gaskiya. Saboda haka haka ya kamata mu riƙa tafiyar da abubuwan mu. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana riko da asbab sosai kamar yadda muka faɗa, dan ya nuna mana yadda za mu riƙa tafiyar da rayuwar mu, ba wai dan ba shi da yadda zai yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Sayyidina Umar, lokacin da labari ya same shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, "Idan kun ji labarin annoba ta afka a wata ƙasa ko wani gari, kada ku fada cikin wannan garin. Sannan idan annoba ta faru kuna cikin wani gari, to kada ku fita daga cikin wannan garin dan gudu daga wannan kaddarar." Sayyidina Umar yana jin haka kawai sai ya faɗi wa Allah sujjada, yana mai godiya, yana mai cewa, "Alhamdulillah alladhi ja'ala al-haqqa ala qalbi Umar. Ina godiya ga Allah wanda ya sanya gaskiya a zuciyar Umar." Dan haka dan uwa, kai riko da asbab, wato duk abin da ka tashi nema kai riko da sababi iya iyawarka, iya karfinka. Sai dai kar ka sa yaƙinin ka 100% akan wannan sababban. Kar ka manta cewa Allah ke bayarwa. Domin alal misali, a fagen daga da takobi ake yaƙi ko bindiga, amma takobi ko bindiga ba shi yake baka nasara ba. Ina fata mun gane. Sai dai me, barin takobinka ko makaminka ka shigo filin yaƙi ba tare da su ba, wannan wauta ne da rashin hankali. Kenan kaga a nan me, riƙon makamin nan bai kasance face riko da sababi. Waman nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Nasara bata kasance ba tana zuwa face daga Allah mabuwayi kuma wanda yake mai hikima. Za ku yi yaƙi iya yaƙi, duk yawan ku, duk ƙarfin ku, duk iya yaƙin ku, duk tarin makaman ku, sai Allah ya ga dama za ku samu nasara. Amma me, duk da kun san wannan ayar, ba za ku yarda ku shigo yaƙi ba ku da makamin yaƙi ba. Ashe kai ma duk abin da kake so dole sai ka tashi ka yi shiri, ka bi hanyar da ake neman wannan abu. In ka ce kawai kana so, ai kowa ma yana so dan uwa, ai kowa ma yana so bawan Allah. Amma me, abin da yake bambanta wannan da wancan shine ƙoƙari da kuma hanyoyin da za a tashi a bi don tabbatar da abin da ake so din. Aiki ba shi yake baka arziki ba, amma barin aiki wannan wauta ne. Dole ka tashi ka yi aiki, ka yi sana'a, in Allah ya ga dama sai ya baka arziki. Amma aikinka da sana'ar kuma ba shi zai baka arziki ba. Wannan akwai misali da yawa. Wani tun kafin a haifi iyayenka ma yake sana'a, har yanzu jarinsa bai kai 10,000 ba. Amma kai ka tashi kila baka fi shekara 1 da fara sana'a ba, inda za a kasa maka shi da abin da ya mallaka duk zaka iya sayowa. Sannan magani baya warkar da mutum, amma sababi ne wanda aka umarce mu mu yi aiki da shi. Mai ba da taimako, mai ba da nasara shine Allah, mai azurtawa shine Allah, mai warkarwa shine Allah. Ita duniya ba ta kasance face gidan riko da sababi. Don haka kar ka yarda ka yi baya baya da dukkan wani sababi. In sana'ar kasuwa kake, kai da gaske. In noma kake, kai da gaske. In fatauci kake, kai da gaske. In duk abin da kake yi na neman halaliya, kai da gaske. In Allah ya ga dama sai ya azurta ka, ya baka arziki. Yanda kake ganin harkar ka karama, Allah sai ya cusa maka arziki a cikin wannan harkar, ka samu arzikin da baka tsammani.
Sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.